Mai sai mu fara darasinmu na tajwidi insha Allah. Yau za mu ɗauki addarsu athalis, ma'ana lesson numero 3, darasi na uku. A darasi na biyu ba manta ba, muna nan dai mun ɗauki ahkamin nunu sakinati wa tanwin. Ma'ana muka ce akwai wani hukunce-hukunce na nunun mai ɗauri da kuma tanwini. Inda a satin da ya wuce muka ga me ake cewa nunun sakina, muka ce wata nunun ce mai ɗauri take zawa cikin Ƙur'ani. Muka ce meye tanwini? Tanwini muka faɗe shi wata nunun ce wadda ake jin ta amma ba a rubuta ta, inda muka ba da exercise kuma na ga 100% kowa ya fahimta insha Allah, tunda ta hanyar exercise na lura mafi yawa kowa ya samu, sai ɗan kaɗan daga ciki wanda nawa gyara insha Allah. Da haka yau za mu ci gaba. Da haka ‘'yan uwa, yanzu ka san nunu sakina, yanzu kin san nunu sakina, ka san tanwini, kuma a can bayan mun yi bambanci tsakaninsu duka ka fahimta. Yanzu abin da za mu gani yau shine ahkamin nuni sakina wa tanwin, hukunce-hukuncen nunu sakina da kuma tanwini. Wannan dai nunu sakinan da ka sani da tanwinin da ka sani su ne dai suke da wasu hukunce-hukunce. A Ƙur'ani linnuni sakinati wa tanwini arba'ati halatin wahiya. Ma'ana idan kana karatun Ƙur'ani, nunu sakina da tanwini tana da fuskoki guda huɗu. Nunu sakina nan da ka sani da tanwini nan da ka sani suna da huskoki guda huɗu. Il y a quatre catégories de nunu sakina et tanwin. Akwai kalkasuwar nunu sakina da tanwini gida huɗu. Wato ita wannan nunu da sakinan da muka ce ka huddo su a cikin Qur'ani da kuma wannan tanwinin, su ma iri huɗu ne. Ka gane? Akwai kala huɗu na nunu sakina da tanwini. Kala na farko akwai abin da ake ce da shi al-izhar. Al-izhar. Kaji ɗaya. Akwai kala na biyu ana ce da shi al-idgham. Al-idgham. Kaji biyu. Akwai kala na uku ana ce da shi al-iqlab. Al-iqlab. Kaji na uku. Akwai na hudunsu na ƙarshe wanda ake ce masa al-ikhfa. Al-ikhfa. Wannan shine kalkasuwar nunu sakina tanwini gida huɗu. Daga an tambaye ka nunu sakina tanwini iri nawa ne, kace iri huɗu ne. Akwai izhar, idgam, iqlab, ikhfa. Yanzu za mu bi su ɗaya bayan ɗaya a wannan makarantar ta mai albarka. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, one by one, kowanne za mu ɗauka mu yi bayani akan shi. Yau a darasinmu za mu ɗauki na farkonsu shine al-izhar. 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 Jama'a, menene izhari? Al-izhar, idan Laraba suka ce izhari, shine huwal bayanu wal wuduh, shine ka bayyana abu, ka fayyace shi. Wato kalmar izhari a Larabci kalma ce wadda take nihin ka bayyana abu, ka fayyace abu, kai ka huddo abu zahiri kiri-kiri, shine izhari. A wajen malaman Qur'ani kuma aka ce izhari shine cewa shar'an fa huwa ikhraju kullu harfin min makhrajihi min ghairi gunna. A wajen malaman tajwidi idan aka ce izhari shine ka fitar da kowane harafi daga mafitarsa ba tare da gunna ba. Ma'ana ka fitar da kowane harafi wato daga mafitarsa ba tare da ka mishi gunna ba. Ma'ana a fitar da nunu sakina da tanwini ba tare da an yi wata gunna ba, ba tare da an yi mishi wani kwaskwarima ba, ba tare da an yi mishi ba komi. Wato in ka ganta ƙiri-ƙiri, min ka ce min, babu wani bayani. Alimun ka ce alimun, ba tare da wani bayani ba. Shine ka bayyana abu ƙiri-ƙiri, ka haɗe shi min makharajihi min ghairi gunna, ba tare da kai gunna ba. An fahimci izhari? Izhari kwata da hankalin shine a fitar da harafi ƙiri-ƙiri, a ji shi a zahiri ƙiri-ƙiri, ba tare da an mishi ta gunna ba ko ikhfa'i ko mi, babu komai. A fitar da shi a ji shi sak, a huto harafin a mutum ɗin shi, shine izhari. Yawwa, to ƴan uwa, a Ƙur'ani izhari yana da harafi guda shidda. Shine muka ce wa hurufuhu sitta, yana da harafi guda shidda. Mu lissafa: akwai alhamza, akwai hamza shine wannan. Akwai alha'u, akwai ha babba, ita ce wannan. Kaji na biyu.
Akwai na uku al'ainu, ainun. Akwai alha'u, ha'un. Akwai algainu, gainun. Akwai alkha'u, kha'un. Akwai kuma wannan sune guda shidda: hamza ɗaya, ha babba biyu, ainun uku, ha'un huɗu, gainun biyar, kha'un shidda. Wannan su ne harufa izhari guda shidda. Su wannan harufan shine malam ya ɗan jera mana su a cikin wani baiti, sai ya ɗan yi maka ɗan waƙe. Akhi haka ilman hadhahu ghairu khasirin. Ma'ana akhi haka ilman hadhahu ghairu khasirin. Wannan assignment ne, kowa ya harje shi. Akhi haka ilman hadhahu ghairu khasirin, akhi haka ilman hadhahu ghairu khasirin. Kowa ya harrace. Akhi haka ilman hadhahu ghairu khasirin. A cikin wannan ɗan ƙaramin waƙen akwai harufan izhari guda shida. Ina suke? Na farko muka ce akhi, ga hamza ta huto, haka ga ha babba ta huto, ilman ga ainun ta huto, hadahu ga ha ta huto, ghairu ga ghainun ta huto, khasirin ga kha'un ta huto. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, su ne harufa izhari guda shidda. Wannan harufan guda shidda, me amfanin su? Da na bidiyo na ƙasa mu gaya maka amfanin su da kuma yaya ne za a gane su, insha Allah.